Mu na wannan shafi mai albarka, Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da ku sani dai, ga mu a gidan sarkin dawa Ƙaura Raba Bici, kuma gashi dai muna ta bin wa'annan dattawa guda guda muna ji daga bakin su. Kamar yadda kuka gani, ga mu tare da wani dattijo, amma dai za ku ji daga bakin shi insha Allah. Baba, za mu so mu ji tare da wa muke, ma'ana sunan baba.
Sunana Baushe Kiri.
Baushe Kiri.
Eh, ko Kiri Baushe ko Baushe Kiri, duk ɗaya.
Kiri Baushe ko Baushe Kiri.
Eh.
To baba, a ce an kai shekara nawa da farauta kayan abatta, ko ana taɓawa har yanzu?
To, har yanzu farauta ko tsufa bai bari ba, akwai shekaru.
Na'am.
Bayan shekaru kuma daji ya koma kamar ba da ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Kana biɗa halal ɗinka, sai a ce kai ba halal kake biɗa, kai ɓarawo ne.
Subhanallah. Na'am.
Kuma kana tsoron ɓarawo, sai a danganta ka da wanda kake tsoro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya. To baba, a lokacin da aka yi farauta, lokacin da akwai jajayen sawu, da wa'anne irin namu da wa'anne irin namu aka yi kashewa ko ake kashewa a wannan lokaci?
To, na daɗe tun na fara harbi, tun ina kiwo.
Na'am.
Har ya zo na koma, yara suka kawo suna kiwo.
Na'am.
Na ta fita ba tare da shanu ba, ina zaman daji na halbi kawai.
Na'am.
Kuma mun yi harbe-harbe tun muna harbin gada, muka kai ga gonki, muka kai ga ɓauna.
Kayya, babban magana.
Daga ɓauna muka koma farautan giwa.
Na'am.
Eh, ko ina dai inda dai daji yake, in ka ga ban zo shi ba, to bai da giwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma yana da giwa zan zo shi.
Baba, a wannan lokacin ka yi shahara da abin da ya shafi ɓangaren giwa kenan.
Eh, gaskiya ana kira na tsaro na giwa.
Na'am. Na'am.
Kuma ina zuwa biɗanta musamman a sashe.
Na'am.
Eh, don ba zan manta ba, an taɓa biɗa na Shinkafi.
Na'am. Shinkafa ta Sokoto?
Shinkafi, gidan Sarki Rafin Bafara na zanna.
Na'am.
Lokacin nan wanda ya gwamnan nan yana kwamishina.
Na'am.
Giwaye suka addabe su, aka nemo ni da sunan mu yi tsaro na har a ɗebe amfanin gona.
Na'am.
Nan gidan Sarki Rahin muka zanna.
Na'am.
In ma wanda ya kiraye duk daga cikinsu iya ji hira na ya gane, ya ce a Bauchi Kiri ne yake hira da shi.
Na'am.
Saboda lokacin nan mun yi wata 3 nan Shinkafi.
Na'am.
Eh.
To, baba, ana cewa gwanki ba ta farauta. Kuma gashi cikin abubuwan da aka shahara da kashewa na ji ka ambaci gwanki. Me ya sanya ake cewa gwanki yana ba mahalba wahala? An ce wai mahalbi idan bai kai mahalbi ba zai kashe gwanki ba. Me yasa gwanki yake ba mahalba wahala ne?
To, wasu suna cewa yana da rangongo.
Na'am.
Saboda in baka da birga ka kashe shi, sai ya yi ta binka da abubuwa, ko kai ko yaranka.
Na'am. La haula wala quwwata illa billah.
Eh, shi ne dai kawai ake tsoro da shi, amma ai ɓauna ya yi zama haɗari.
Akwai wani makaɗin komo, Musa Mijin Kulle, yana cewa wai shi duk zarumtar da kai a daji, ko zaki ka kashe shi, in ba kashe ɓauna ba wai baka burge shi ba. Ya so kawai in ya ganka da bindin ɓauna, to ya san cewa wannan ratsatsen malibi ne. Ita kuma ɓauna ya shi umancin ta yake, baba?
To, ɓauna ba ta da ƙuƙuwa.
Menene kukuwa?
Ƙuƙuwa kamar rongongo.
Na'am, kamar isko kai haka kenan.
Eh, ko baka da birgi, in ka kashe ɓauna ka kashe banza.
Ita in dai ta faɗi ta haƙura.
To, Ta zama banza.
Na'am.
Amma in ka ji mata rauni, ka ce za ka bi sawunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, kahin ka kashe ta fa, in mutum bai hankali ba, ta kashe shi.
A sha daga.
Eh, don ta kashe muna maharba da yawa.
Kayya.
Eh, ita ɓauna.
To baba, wannan lokaci an ce hauren giwa yana da matuƙar tsada, ko a ce matuƙar muhimmanci. Wata hanya kuke bi in kun kashe giwa a wannan lokaci ku cire mata haure?
To, sai da ma masu saye ake yi.
Na'am.
Ma yanzu haka ban san abin da ake, sai dai kayan kayayyaki na ƙawa.
Na'am.
Kamar ɗaki haka suturus ana iya gyara shi a sa. Amma ni ban san wani abu da ake yi da shi.
Na'am. To amma baba, a wannan lokaci tunda an sani cewa mafarauta suka rato nama ne ko kuma su ɗauko shi da wata siga ta ɗauka, wata hanya ake bi a ɗauko giwa idan an kashe ta a daji?
To, sai dai a ɗiba.
Kayya, sai dai a saro na ɓangare kenan.
Yawwa, ana ɗiba, kuma in ana da yawa ana aikace ta duka a ɗauki nama.
Duka a kwashe shi.
Eh.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya.
Eh.
To yanzu baba, gashi muna gani baba girma ya kama shi, tsufa ya zo. Yanzu baba, in aka ce ga bindiga kuma ga giwa, a jarraba koko dai zuciyar ta haƙura?
Ana jarraba.
Wato in dai aka ganta baba aka yi tozali da ita, za a jarraba.
Ai ƙarfin bindiga ne ke kashewa.
Kayya.
In Allah ya ƙare kwana.
Na'am.
Eh.
Gaskiya ne. To baba, wani kira gare ka ga mafarauta na yanzu, tunda ku dai kun ga jiya, kun ga shekaran jiya a wannan sabga ta farauta, kuma yanzu gashi farauta ta zama wani abu daban? Wani kira gare ka ko wace shawara zaka ba ƴan uwa mafarauta wanda suke cikin wannan harka yanzu?
To, kiran da zan yi masu, su mai sana'an halbi, to kusan in ce ma ya haƙura.
La haula wala quwwata illa billah.
Saboda matsalolin daji ya yi yawa.
Inna lillahi.
Kamar yadda na ce ɗazu, kana biɗa wani banza can ɓarawo ce zai ce maka ɓarawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ƙulla maka sheri ko ya kashe ka, ko ya ƙulla maka sheri ya ce ɓarawo ne, ya kamo, a zo ga 'yan sanda a yi ta cuku-cuku.
Subhanallah. Kayya.
Kaga yin haka nan ɗin barin yahi.
La haula wala quwwata. Gara mutum ya haƙura.
Gara mutum ya haƙura, tun da wanda bai da gaskiya shi zai kama mai gaskiya. Ya ce an kamo shi cikin daji ɓarawo ne.
Na'am. So yanzu dai in na fahimci baba, su kawai mafarauta wanda suke farauta yanzu, saboda lalacewar zamani su haƙura, musamman mahalba su haƙura da wannan harka kawai su ƙyale ta, tunda dai zamani ya zama abin da ya zama.
Zamani ya canza. In mutum na shiga wani ya gani zai ce ai ɓarawo ne, ko daji muka kamo shi ɗan daba ne. Kai kuma nan faman da kake yi nashi faman ko rabin naka bai kai ba.
La haula wala quwwata illa billah. Kayya.
Ni na daɗe ina aikin banga.
Kayya.
Da nan da Maiduguri da Bauchi.
Bayan farauta an yi aikin banga kenan.
Mun yi aikin banga lokacin wanga Zulum ya ba mu wata 6.
Na'am.
Mu yi tsaro, mun zanna Ganzai, mun zanna Magumeri, mun zanna Gubio.
Kayya.
Ko ina mun kai yara.
Na'am.
To kaga mu mutum yana yi bisa kujera ɗaya ne ba mu zanna ba muka yi kes. Amma ba ka nuna muna wannan tsaron ƙasa.
Na'am.
Duk yanda ake tsaron ƙasa mun iya kuma mun sani kuma mun sai da ranmu a kai.
Kayya.
Allah ya hishe mu.
Baba, abu na kusan ƙarshe, a can baya lokacin da kana mahalbin giwa, za ka iya tuna wata giwa da ka taɓa kashewa wadda har yanzu ɗin ka tuna kana jin daɗin abin a ranka, kuma a ina ne abin ya faru?
To, da dama ni ban yi farauta Najeriya ba sosai.
Na'am. Sai ƙasashen ƙetare.
Can cikin ƙasan Faransa ne.
Na'am.
Na taɓa halbin giwa nan, wadda halbi guda nike yi ma giwa wannan sai da na yi mata halbi uku.
Inna lillahi wa inna.
Ta faɗi ta tashi.
Kayya. Babban magana.
Kuma ƙarshen ta dai bata mutu ba, da ranta sai da muka jiƙa birgamuwa ka watsa mata sannan ta mutu.
Birgami irin jikkan nan da ake sa nama?
Irin birgi.
Ok, birgi na maganin da ake shaƙa wa mutum idan ƙwari ya kama shi.
Yawwa, to sai da muka jiƙa shi.
Kayya.
Wannan shi ne ba zan manta ba.
To baba, gashi ka ce halbi ɗaya kake yi ma giwa, a wannan lokaci da wace irin bindiga suke halbin giwa? Ba bindigar Bahaushe ko bindigar irin mai cartridge?
A'a, mai katireji bai kashe giwa.
Bai kashe giwa mai cartridge? La ilaha illallah.
Muna farauta da bindigan toka ne.
Bindigar toka baba?
Eh.
Kuma bugu ɗaya?
Eh, ƙwarai.
Kayya. Maza gumbar dutse. La ilaha illallah.
Lalle.
Bugu ɗaya ba ƙari baba.
Insha Allah.
To yanzu abin da za a yi baba, tunda dai baba ya ce ya haƙura, Kuma ka gani ina cewa ɗan autan mahalba ne, kuma ni nan ko kurciya ba ni iya kashewa.
Allah.
To ya kamata dai tun daga ni ga kakan nan nawa, tsakani da Allah, ai wanda za a yi ofisa ko mi kace, ya kamata ai wanda za a yi baba, tunda dai kai ka ce ka haƙura, mu kuma gani muke kamar yanzu muka saka cikin abin nan. To gaskiya ya kamata ai wanda za a yi ai.
Gaskiya ne.
Tunda kaga yanzu wanda bai san Bauchi Kiri ba yana ganin kamar Bauchi Kiri baya nan, to yanzu dai gashi an ga Bauchi Kiri yana nan.
Eh, ina nan.
Kuma Bauchi Kiri ya ce in yanzu ya ga gilmawa giwa, in dai da wuta ga hannun shi, to ya ko jaraba sa'a.
Insha Allah.
Tunda ya ce wai ƙarin bindiga shi ke kashe nama.
Ina nan, waɗanda suke zaton bani nan kamar mutanen Gusau, yankin dai Zamfara, abin da ya Taraba, nan wajen Oyo, waɗanda suke zaton bani nan, ina nan.
La hawla wala quwwata.
Kuma lahiya launi ke, lokaci ne da ya yi na kowa Kowa na tsoron daji.
A koma gehe a zanna. La hawla wala quwwata.
Eh, an ganka ciki, abinda ya kai ka za a ce ba shi ya kawo shi ba.
Inna lillahi wa inna
Kuma ƙabilanci ya riga ya yi yawa.
La hawla wala quwwata.
Kowane bai son ɗan uwan wani, da ko kowa ɗan uwan kowa To shi ne yanzu shi ya ɓata al'amarin.
Uwa da uwa ɗaya uba ɗaya ake.
Insha Allah.
To shikenan, Bauchi Kiri, muna godiya, za mu baka haka saboda lokaci. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya. Masu kallo, ga ni ga Bauchi Kiri, amma dai ba za ku ji abin da za a bani ba, dan abin da za a bani sai bayan kyamara, saboda ka a bani mutane su biyo ni. Bauchi Kiri, muna godiya.